To la ba su na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man da'a bida'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa ba'd, uhyikum bi tahiyyati al-islamiyyati al-mubarakati al-atira, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan makaranta mai albarka, makarantar babban malami daga cikin malamanmu a wannan jiha tamu ta Bauchi, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, domin gabatar da karatu mai taken sihiri da yadda ake warware shi a musulunci. Kuma wannan karatu ne wanda na san yayi ta maimaituwa a nan a waje a matsaya daban-daban, wanda ko a shekaru kaman 3 baya ina tsammani mun yi karatu a nan mai taken a yadda ake magani a musulunci da kuma yadda ake warware sihiri, wanda kuma cikin ikon Allah a lokacin alhamdulillahi mun koyar hadda yadda ko da matsala ya same ki aka ki zaki iya warwarewa. To duk lokacin da kun san tafiya ya tafi sai a sake dawowa baya kusan. A yanzu akwai wasu mutane wanda suka bayyana suna yin shigan malanta da sunan bokanci, da ke sun riga sun fahimci cewa idan mutum ya ɓuya bayan maganan Islamic medicine, in mutum ya ce yana yin Islamic medicine ne, to da wannan ya suke ɓuya da sunan bokanci kuma su ci gaba da gudanar da al'amuransu irin na bokaye. To muna da mizani na awu ya ake gane boka kuma waye boka. Muna da mizani na mai duba a shari'ar musulunci, waye mai duba. Yau in kina da ‘yar uwa wacce aljanu suka kama ta, sanadin haka aka yi magani, aka yi magani, Allah maɗaukakin sarki bai kawo waraka ba har ta koma bada magani. Sannan maganin da take bayarwa tana mu'amala da aljanu, sai sun ba ta shawari, sai sun ba ta umarni ta samo maganin ta bayar. To kar ki rage, kar ki ƙara, sunan ta boka. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk wani mu'amala da mutum zai yi na gadaran cewa Ƙur'ani zai karanta ko zai yi wasu addu'o'i tukunna kafin aljanin ya zo ko wani wane ne, bokanci ne wannan. Ba wani kwana. Wannan dalilin yana cikin dalilan da yasa naga cewa dole kawai ya kamata mu sake yin karatu don mutane su fahimci ma tukunna ma menene muwasafat wanda idan mutum ya kasance a ciki kawai bokanci yake yi. Mace ne da ki ga kawai ta ɗan ji karatun islamiyyanta, aljanu sun kama ta, mata jinya ta kasa warkewa, ta gaji da karɓan magani, ta haƙura ta zauna, kawai sai ta koma tana bada magani, tana mu'amala da aljanu, tana bada magani. Boka ce ita. Ina fata an fahimta. Kuma ba shi halatta ki karɓi magani a wajenta, kuma dole ne ku nema mata magani don ta warke. Ba mu'amala da aljani a shari'ar musulunci. Ba mu'amala da aljani a shari'ar musulunci. Tunda Qur'ani ya gaya mana wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Yau duk tunaninki ba yadda za a yi aljani ya mai da yarki tana ba da magani ki ce wai hakan mafita ne a cikin rayuwarku. Duk iliminki idan kika kama mu'amala da su to za ki bata. Haka abin yake. Kuna fahimta me nake faɗa ai? To saboda haka ku kasa kunne sosai ku ji, za mu yi ishara akan su wane ne bokayi da sunan malanta a yanzu, su waye masu maganin Islamic ne da suka shiga rigan bokanci, wasu mata ne waɗanda sun nemi magani ya kamata a musu jinya ne, ita ma kanta majinyaciya ne, wai kuma tana miki jinya.
To saboda haka wallahi mu mai da hankali matuƙa sosai. Wannan zamanin da muke ciki wallahi zamani ne da ke cike da abubuwa na ban tsoro, hajiya. Idan mutum bai yi hankali ba, in mutum bai yi hankali ba, kusan mun zo lokacin da manzo Allah ke faɗin mutum zai wayi gari yana da safe kai musulmi ne, kafin yammaci ka zamo arne. Kusan yanzu a wannan lokacin muke. Allah ya sawake. Za mu yi bayani menene sihiri, kuma wasu alamu ake gane mutum yana da sihiri a jikinsa, sannan sai mu ɗauki sihirin guda ɗaya kawai za mu ɗauka mu yi bayani a kansa, wanda ya fi damun mutane kuma wanda yanzu mata da dama suka afka cikinsa da sunan neman kariya. Suke zuwa wajen malamai masu allon sha da wasu malamai masu Islamic wanda ba su jin tsoron Allah, su je a miki sihirin tafrik a cire kishiya da sunan wai kariya kike nema. Yanzu wannan abun ya zamo shaye, shi yake yawo yawa. To za mu yi bayani ne akan sihirin tafrik din kawai za mu ɗauka, sihirurrukan suna da yawa. Wanda take neman ƙarin bayani to ta nemi karatutukan da muka yi a baya. Akwai karatu da muka yi dukka wannan sihirin mun yi bayani akan su. Akwai karatu wanda muka yi shekara 2 da ya gabata, musallami bokaye sunan karatun. So mun yi bayani akan nau'ukan sihirin gaba ɗaya guda 11 wanda ake da su. Mun kuma yi bayani akan ba wai ɗan adam ne kawai yake asiri ba, aljani na iya shiga jikin mace kuma ya mata asiri ya haɗa ta faɗa da wasu. Suna yin sihiri guda 4. Na taɓa gaya muku a nan ai, yayin ne ba mantuwa kuke yi ba, cewa aljinnu suna yin sihirurruka guda 4 wa mutane. Da haka dai iya yiwa ya shiga jikin mace kuma sannan ya haɗa ku rikici a cikin gidan. Ya zo yana ba da labari shi ya shiga jikinta kuma shi ya mata asirin, sai ya ce kishiyanta ne ta mata. Tabbas an yi asirin amma ba mutum ba ne yayi, shi yayi. Saboda haka dole kawai mu yi hattara, mu zamo mutane muntakiyuna masu imani, masu sanin ya kamata, masu auna abubuwa akan tsari na shari'a in muna so mu zauna lafiya. Ina fatan kun fahimta. Sihiri gaskiya ne, kuma ƙaryata sihiri kafirci ne. Ina fatan kun fahimta. Yawa, kamar yadda maita gaskiya ne. Yawa, maita gaskiya ne. In baki tabbatar da gaskiya ba ne kuwa, ina tsammanin to ba taɓa tanɗe ki ba ne. In ba a tanɗe ki ba ko ba a lashe ki ba, ya hala an taɓa yi wa kanwanki. In baki taɓa ji akan kanwanki ba, kin ji akan makwabciyarki. In baki taɓa ji akan makwabciyarki ba, hala dai a garin nan kin taɓa jin labari. To ki roki Allah madaukakin sarki ya kiyaye ki da sharrin su. Amma kar a zo ana magana maita ki ce ni nama na ɗaci ne da shi, in kina azkar kenan. Amma baki azkar, wallahi naman ki sai yafi naman baru laushi sosai, ƙwarai da gaske. Yawa, kawai addu'a ne zai raba ki, ba cika baki ba ne. Ba maganan cika baki akan maganan maita, asiri da sauransu, ba cika baki ba ne. Ya addu'a kawai ki tsaya tsakaninki da Allah, kuma ya zama zuciyarki a wanke ki. Yana cikin formula na farko da Dr. Ali Ahmad yake faɗa, ya ce hanyar da mutum ke samun kariya duk wani jifa na duniya idan aka maka ya kasa cin maka, ya ce abu na farko akwai wanke zuciyarka tsakaninka da kowa. Idan ya zama na zuciyarki baki zargin kowa, kowa kina kyautata masa zato, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, zannu bil mu'minina iyyakum waz-zanna fa inna zanna akdhabul hadith, inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ke baki zargin kowa kuma baki kwana da kowa, tsakaninki da Allah kowa kina kyautata masa, kina kyautata mata zato, kuma ba kya gaba da ƴaƴan miji, ba kya bakin ciki da ƙannan miji, ba kya gaba da suruka, ba kya hasada a cikin gidanki, ba kya bakin hali na ba da abinci wa ƴaƴan miji ba za su koshi ba tunda ba ƴaƴanki ba ne, duka wannan ba kya yi. To wannan hanya ne na farko na tsari a gaje ki daga dukkanin wani sharri na asiri ko maita ko jifa wanda zai iya cin miki. Ina fatan kuna fahimta. Lokacin da ya kasance zuciyarki ba yi da kyau, to ko kina addu'a jaraba zai iya cin miki. Kuna fahimtar maganan? Kina azkar, Hisnul Muslim ɗinki kullun na hannunki, ana yi da sallah zaki ɗauko na safiya na maraice, da kuma kin zo makaranta, kin yi je makarantar dare, kin dawo, kin yi karatun Qur'ani, kin tashi kwanciya, kin yi alola, amma kuma mayu sun rafke ki. Anya zuciyanki na da kyau kuwa? Yaya mu'amalanki yake da 'ya'yan miji? Yaya kike tsakaninki da kishiyarki? Yaya kike tsakaninki da mijin? Yaya kike da makwabtanki? Wannan dukkaninsu abin dubawa ne.
Kuna fahimtar mene ai? To saboda haka ashe kenan ba wai zunzurutun azkar din ba, mene? Yawa. Wannan zuciyar idan ba ta da kyau tsakaninki da kowa, to duk karatun Qur'aninki Allah zai iya jarabtanki. Ina fatan kun fahimta ai. Saboda haka sai mace ta zo tana cewa ni wallahi malam na yi kaza, ga karatun Qur'anin kullun sai na yi alolan, amma kuma sai na yi mafarkin kaza, sai na yi mafarkin kaza kaza. Yaya kike da ƴaƴan miji? Kin bar kishiyar ta zauna lafiya a gidan? Ya kike da makwabciya? To shi ya kamata ki zauna ki tambayi kanki. Ya na ga kun yi jugum ai. Allah ya kyauta. Yawa. Saboda haka sihiri, menene sihiri? Sannan kuma wane ne boka? Waye mai duba? Menene abin da ake kira da suna camfi? Yanzu da yawan mu mun yi imani da camfi. Wannan shine insha Allah ta'ala za mu tattauna a yau, in lokaci ya kai mu, lokaci bai kai mu ba insha Allah ta'ala sai mu gobe za mu karasa. In mun gama a yau to in ba mu gama yau ba gobe kuma za mu yi bayani ne, saboda wasu wanda suka fito suke yin against din aljani baya auren mace. So yana son yi muku dirasa akan wannan. Akwai wasu wanda suka fito suna da wasu bayanai yanzu suna cewa wai aljani baya iya auren mace, bai iya kusantanta, bai iya kaza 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 kaza. Wannan taɓi ne. Duk wanda ta yi cutan aljani ai ta sani, za ta iya ba da labarin wannan. Allah ya sawake. Kun san rayuwa, wato muna cikin wani zamani ne wanda Allah dai kawai kyauta malam. Allah ya sawake. Sihiri, kamar yadda na faɗa, sihiri gaskiya ne. Qur'ani ya faɗa mana fatatuna sihira wa antum saharu a'yunan nas wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim, inji Allah. Wannan ya tabbatar da sihiri gaskiya ne hajiya. Ina fata an gane. To menene fahimtar magabata dangane da sihiri? Kuma ana yin sihiri? Tabbas ana yi. Zai iya yiwa a mata sihiri, zai iya yiwa a maka sihiri. Ina fata kun fahimta ai. Yawa, sihiri zai iya juya miki gaskiya ya zamo ƙarya. Sihiri zai iya sa mutum ya juye daga yadda yake ya koma wani abu na daban. Idan mutum aka masa sihiri kwakwalwansa ya juya, zai iya kallon bola ne zai dinga kallo, amma a matsayin ɗaki ne shiryayye da gado da komi. Sihiri zai iya sa abin da yake da alaka da kai kake da alaka da shi ka manta da shi har abada. Na taɓa baku labarin wata baiwar Allah a wani ƙasa daga cikin ƙasashe namu mafi kusa anan. Ake bani labarinta, mijinta ne ya tafi ɗaurin aure sai ya je aure. Ya tafi ɗaurin aure ne hajiya a ƙasar Mali. Da ya je ɗaurin auren sai ya haɗu da ƙawar amarya, baban yarinyan kuma ahalus sunna ne. Daga wajen suka haɗu da ƙawar amarya, kafin ya dawo sai aka ɗaura musu aure da ita. Yarinya tace tana son shi, tace tana son shi, baban yarinyan kuma suka haɗu da shi. Da suka haɗu da shi suna taɗi, na ga wancan ina so, ya ce a to tunda tana son ka kana son ta shikenan ai. Ɗaura muku aure kawai. Ya ce auren fa abokina na zo. Ya ce a'a, auren abokinka ka zo, in dai kana da waliyi ka zo da shi. Ya ce akwai wani cikin kannan babansa mutum da ya ce to kira shi kawai ka ba da sadaki a ɗaura muku aure. Ya tafi ɗaurin auren abokinsa sai ya dawo da amarya shi ma. Da haka lokacin da ya dawo aka ɗaura aure, ya ɗauko amarya taho da ita, aka dawo da amare biyu. Saboda gudun fitina ya ware mata gidanta ya a gefe, aka ci gaba da lallaban uwar gida ta hau sama, ita bata yadda ba. Ya danne ta, ya ba ta haƙuri, aka mata isani, aka kai wancan gidanta. Da ƙyar aka danne ta ta yi haƙuri, sai ta yi lif kamar ta haƙura. Fa'iza ashe da shirin da take yi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, a ba da ki a dawo da mashin ɗin santan yadda ake kallon.
Na'am. Fa'iza da shirin da take yi, me zai faru? Wannan baiwar Allah bayan wata 6 da aure, wannan mata sai ta tambayi mijinta akan cewa daga wani ƙasa ne za ta tafi ƙasar Mali, za ta je ganin iyayenta. Ya ce mata to shikenan, ya shirya mata komai, mata biza ta tafi. Tun da ta tafi, a lokacin da ake bani labarin ya kai kusan shekara 5 da faruwan abin. Tun da ta tafi bai sake tunani a rayuwarsa ya taɓa aure ba. Kin ji sihiri kenan.
Mahaifiyarta bata taɓa tunanin ‘yata ta taɓa aure a wani waje ta zo ne fa ya kamata ta koma ba. Babanta bai taɓa tunanin na aurar da yarinya ya kamata ta koma ɗakinta ba. Duk wani wanda yake da alaka da shi, da mai gadin gida, da wanda suke da alaka da shi a ofis, kai ma idan kana da alaka da shi ta kusa, ba za ka iya tunawa da cewa ya taɓa aure ba. Duk wanda zai iya tunawa sai da wanda ba yi da wata alaka tsakanin shi da shi ta kusa. Idan kin ɗauko ke ‘yar uwa ce, kika zo za ki magana, za ki tambaye shi ina maganan amarya, kina shiga gate ɗin gidansa za ki manta. Ba za ki iya tunawa ba. Kin san sihiri gaskiya ne ko? Wannan abin ya faru, kuma har a lokacin da aka bani labari, wacce ta bani labarin tana da alaka da shi na nesa, kuma a lokacin ba dawo da auren ba. To wannan kin ga shine ake kiransa da suna asalin sihiru tafriq algumudi kenan. To duk wanda ta yi wannan kina ga za ta gama da duniya lafiya? To saboda haka an gaya miki sihiri, sihiri gaskiya ne. Sai dai ba a abu baya samun ki haka kawai sai ki mene, sai ki ce asiri aka miki. Baki yi aure ba, kin yi aure, baki da miji da yanzu kika zo kika yi aure. Mijinki ya aure ki ya kai ki cikin gida, kawai sai aka wayi gari bayan wata 2 ko wata 1 ko sai kika fara jini. Abu kaɗan kawai sai jini ya zubo miki, abu kaɗan jini ya zubo miki. Babu yadda za a yi ki fara zargin uwar gidanki ba tare da an yi bincike an tabbatar da cewa ciwon da ke da alaka da ke ciwon sihiri ba ne. To yanzu matsalan da muka samu shine bokaye sun ɓata tsakaninku da kishiyoyinku. Duk abin da ya same ki kina shiga jinya to kishiyarki ce. Kina shiga jinya kishiyarki ce. Hatta wasu daga cikin malamai masu Islamic wanda ba sa jin tsoron Allah, an kai ma matakin idan mutum aka je ana bincike to yakan yi ƙoƙarin ya laƙana abin zuwa ga abokiyar zamanki ne. Wanda wannan ya saba wa sunna, ya saba wa karantarwa Annabi Muhammad, haddasa gaba da fitina a tsakanin wa, a tsakanin al'umma. To saboda haka mata wallahi ku ji tsoron Allah. Ba a jingina abu kai tsaye ki kira shi da suna sihiri baki da dalili da hujja da zai tabbatar da haka ne, ko baki ga alamun ba, alhalin kuma ko kuma baki da ilimi akan abin. Baki da ilimi akan sa, babu yadda zaki ki gane cewa asiri aka mun ko kuma akwai wani abu a tattare da ni. Kuna fahimtar me nake faɗa ai? Allah ya kyauta. Sihiri a lugha malamai suke cewa yana kewayawa ƙarƙashin ma'anoni da yawa. Amma malamai sukan yi itilaƙinsa akan fa yutlaqu ala sarfi shay'i an haqiqatihi ila ghairihi. Abu ya juya akan haƙiƙaninsa da aka sani zuwa ga wani abu wanda yake na daban. Za a yi amfani da aljanu ne cikin kulumboto su juya wannan al'amarin. Wasu suka ce a'a, yana dubi ne ala ikhrajil batil fi suratil haqq. Abu ne lalatacce amma sai ya zo maka a fuska mai kyau. Ina fatan kun fahimta. Idan mace aka mata sihirin tafriq, za a wayi gari mijin nan gata kowa na kallanta kyakkyawa ce, amma zai dinga gani yana kallanta da fuskan duji-duji. Amma ya kamata ku gane wannan. Zai iya yiwa ya doshe ta sai ya dinga jin tana wari, za ta dinga canja masa kamanni. Wannan na iya zuwa ta fuskan asiri, yana iya zuwa ta fuskan idan mace tana da masu, in tana da jinnul ashiq, ashiq ma yakan yi haka. Kenan ba kowanne ba ne zai iya zama na asiri, akwai wanda zai iya zama na menene? Na jinnu ne yake sa wannan abu. Za a wayi gari mijinta ne ya auro ta, duk ranar da ke ɗakin uwar gida to lafiyarsa kalau, duk ran da ke ɗakin amarya kuma mene? Ba shi da lafiya. Zai iya yiwa asiri aka yi, ta iya yiwa asirin nan shi ita kishiyan ita ta yi, ta iya yiwa wallahi bata san hanyar gidan wani boka ba, aljani kike da shi, shi yayi asirin, kuma sai ya gudu ya ki bayyana don ya haɗa ku rikici. Sai ki je kiki ta zargin wa kishiyarki, wallahi bata da hannu akai, bata sani ba, babu laifinta ta sama ko ta ƙasa. Aljani kike da shi halatun kina yarinya, masul jinnul Masul amma ke tattare da ke. Idan kika yi aure don ya haddasa fitina, sai ya zo ya bi wannan asirin, sai ya dunkula ya jefa a jikinki, shi sai ya kauce. Duk kira da ruƙiyyar da zaka yi da duniya nan ba za ka same shi ba, kuma ba zai yi magana ba, kuma asirin na nan. Dan Allah ya zaki ki fahimci wannan idan ba Allah madaukakin sarki ne warware ba? To abin da nake so mata su dinga fahimta kenan, duk lokacin da wani abu ya faru, kada ki yi itilaƙin sakin zargin ki kai tsaye ga ma'abuciyar wane wanda kuke tare da ita, saboda harka na sharrin shedani wallahi ya wuce duk yadda kike tsammani. Kafin azumin na akwai wani kes da na kashe shi. Aljani ne ya rubuta takaddan saki ma wata mata. Suka zo suka same ni. Da Allah ya raki ki warware wannan. Tana da jinnu dama. So mijin ya tashi da safe akan yana ƙoƙarin zai tafi wajen aiki, ranar na da aiki, ta shirya yara. Kin san kuskundan mata. Eh, kin san mata da sakaci dama haka suke. Eh, ba a raba mata da sakaci. In ka tara mata 10, to 7 masu sakaci ne, 3 ne masu mene, masu ƙoƙari. Wannan haka ne, duk namijin da bai gane wannan ba zai sha wahala sosai. Kafin ka samu mace mai kazar-kazar ɗin da komi za a yi shi a time ɗin da ya dace, yana da wahala. Haka ne ko hajiya? Yawa. To saboda haka ta zauna har ta ɓata masa rai, ya fara surutu. Bata shirya yaran ba, shi bai karya ba, ƙarshe ta je ta kawo abin karya ma ransa ya ɓaci ya kici. Sai ya tashi zai fita, sai aljanunta suka tashi. To dama ya riga ya saba, ya dan sa mata magani ya kwakwaɗe ta kawai, rufe ƙofa, ya tattara yaran suka yi makaranta. Ya san ta farfado za ta tashi ta gaba da aikinta. A kawai da ta tashi bayan ta farfado din, sai ta ga takaddan saki, ya rubuta ta je gida ya sake ta saki ɗaya. Ya ebi yara tafi makaranta da har writing ɗinsa. Kin ji sharrin jinnu? Shikenan ta tattara kayanta ita tafi gida. Ya dawo, a'a, ya zo ya ga gida a garke, ya buɗe ya shiga ya gabata nan, ba ta taɓa masa haka ba. Kira namban wayanta ta ki ɗauka. To sai bincika sai ya tafi gidansu. Yana zuwa suka haɗu da yayanta, yake cewa ya ganta dai a gida, shi bai san menene ba ne ba. Yawa. Shi kuma babansu an zo an gaya masa sai ya hau. Yawa, tunda ka san tana da matsala, ai ko da wani abun ne me zai hana baraka tuntube ni ba. Baban sai ransa ya ɓaci. To rikici kaya kaya kaya, ya saki mata, ya ce shi fa bai sake ta ba. Ga rubutunka nan aka sa yayi rubutu, kuma rubutun iri ɗaya da nashi. Kin ji sharrin ko? To rikici yake karewa. Shine sai suka zo suka same ni. Suka zo suka same ni. Na ce to already na riga na tana da matsalan jinnu. Na ce masa rubuta, ka yi rubutu. Na bashi takarda ya rubuta rubutun iri ɗaya. Sai na ce kai, akwai wani abu, duk yanda aka yi akwai wani abu. Ashe aljanin shi ya zo ya mata ya rubuta takardan sakin. Da ya rubuta kawai sai ya kauce. Kuma da yake ya yi niyan ƙulla munafurci, da ya ƙulla kawai sai ya gudu.
Malam, ta cikin shi kenan.
A ta jikinta ne. Ta jikinta ya zo ya rubuta ya kauce. Kuma da yake ya haddasa fitina sai ya kauce. To ƙarshe alhamdulillah sai da muka yi amfani da dammarul jinni tukunna aka kira shi, sai da ya zo. Tukunna da ya ji wuta shine tukunna sai ya faɗa cewa shi yayi. To ya zaki ki warware wannan? Na kawo muku wannan ne ina so ku fahimta duk yadda kike ɗauka matsalar tsakanin jinnu da kan maganan sihiri ya wuce duk tunaninki. Ke dai ki san abin da ki sani kawai. Ki san abin da kawai da ki sani. Yawa. Akwai bawan Allah, kun san yana da labarurruka da yawa, bari mu tura karatun. Akwai bawan Allah da ya taba zuwa, ya zo ya same ni, Yana aiki a nan hanyar ma'aikatan da take, yana aiki a wata ma'aikata kusa da nan ATV a titin Yalwa. So sukan fito sun breakfast, wani lokaci sukan zo su sayi abu. Sai yana tsaye kawai sai ya ga wani ya ɗauko matansa kawai da hijabi. Matarsa ba ya bata gida da gyale, kawai an ɗauko ta a bayan mashin, sai ya zo a wuce da ita. Sai a yi da ita hanyar Marina Hotel ɗin nan. Shi yana kallo. A lokacin zai ɗauki waya ya ta kiran wayanta, wallahi ya samu switch off. Sai ya taso ya zo gida ya tarar da ita, ya ce mu ga wayanki, kin kashe wayanki ne? Ya ce a wayan ta ce wayan yana kunne. Me suke masa? Taswil, dan su ruguza auren. Saboda lamarin su na farko shine yufarriquna bainal mar'i, shine abin da ya kamata ki gane. Idan mutum a idanunsa ya ga matansa an yi hanyar hotel da ita, wani result da ya bayar kike gani? Tamwih ne na shedanu. Suna so auren sai ya mutu. Ita ba bata san hawa bata san sauka ba, tana zaune a gida, amma an yi taswilinta, ga ta can a hanyar ina, ga ta a hanyar hotel, kuma da hijabi, kuma mijin ya ganta. Allah ya sawake. So saboda haka ku zamo masu hankali, masu sanin ya kamata, kuma ki dinga auna abubuwa cikin ilimi ta fuskan da ya dace. Wannan ne dai sa a zauna lafiya. Idan ba haka ba za a yi ta fitintunu iri-iri, kuma aure zai yi ta mutuwa sosai. Yawa sharrance-sharrance, kashe-kashen mutuwan aure a yau, kaso mafi girma bokaye da malaman Islamic wanda ba su san addini ba suna cikin waɗanda suke rura wutan mutuwan aure da yawa a yanzu a rayuwa. Shine Allah ya sawake. Wannan shine sihiri. Sihiri, malamai suna cewa sihiri ba nau'i ne guda ɗaya ba, amma yashmulu haddul jami' mani li kasratin anwa'i dakhila tahtahu, yana shiga abubuwa da yawa suna shiga ƙarƙashin sa. To saboda haka Ibn Khaldun shi yana faɗa, yana cewa isti'dadatun ne tuqtadiru nufusul bashariyya biha ala ta'sir fi alam al-anasir, imma bi ghairi mu'ayyin aw bi mu'ayyin min al-umuri samawiyya. Yace wani abu ne wanda yake faruwa a jikin ɗan adam kuma zai yi tasiri a jikinsa fiye da tunanin da kike yi, sai ya canja shi ko dai da cikin al'amarin da kika sani ko kuma wanda baki sani ba. Yana iya yiwa abin nufi kenan, macen tana zaune tare da ke sai a ɗauke ta, ku neme ta ku rasa, ku neme ta ku rasa, ina za ku nemo ta? Aka ya taba faruwa wata baiwar Allah ana tare da ita ta tashi ta fita da gudu, tana shiga bayan gida ta ɓace, shedanu suka ɗauke ta. Iyayenta hankalinsu yayi dubu ya tashi. To dai ba ta nan, ballantana a ina za ka yi rukiya? Ba sai tana nan ba ne? To saboda haka sai dai mu yi ta addu'a Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu gaba ɗaya. Allah kuma ya samu dace. Malamai suna cewa sihiri miqdarin sa ma yablughu sahiru bi sihrihi ta'siran ala ghairihi fi'lan yaf'aluhu aw yaf'aluhu fi ghairihi. Akwai tasiri na wani abu wanda akan aikata shi, wani zai mutum zai iya aikatawa wa waninsa ko kuma shi a yi masa. Wannan na faruwa. Saboda haka idan an samu mutum an masa sihiri, kaso na farko kamar yadda Ibn Hajar ke faɗa, ya ce akwai ayyabluga sihir min al-asari ma tuballighuhu al-amrat. Mutum yakan iya samun kansa cikin sihirin da zai wayi gari a rashin lafiya, tsawon rayuwarsa rashin lafiya yake yi. Min taghyiril mizaj wa fasadihi, duk al'amuransa su lalace, sannan kuma abin da ya shafi rayuwarsa ta kaskanta. Fa yakunu nau'an min anwa'iha la yatajawazuha dhalik. Sai a wayi gari yana ɗaya daga cikin nau'uka wanda yake na sihiri wanda ake gabatarwa, wanda za ta fatattaka rayuwar mutum kenan, kamar irin su sihiru tafriq, Akan yi ma mace da mijinta, akan yi ma mutum a wajen aiki da ya doshi wajen aikin, to kuma kwanciyar hankali babu shi. Shine ko shago, yana dosan shagon to magana ya kare, sai ya ji kansa kamar zai buɗe, sai ya bar shagon tukunna, sai ya kama hanyar gida kafin hankalinsa ya kwanta. Wannan na faruwa. Sannan sihiri ya ce yakan matakinsa kan kai an yasla ila ihatati taba'i bi haisu yasiru al-jamad hayawan. Sihiri na iya mai da tsandararren abu ya zamo dabba, dabba kuma a mai da shi tsandararren abu. Duka wannan na faruwa. To saboda haka kaman wata mata da ake ba da labarinta yadda ta fito da abin da ake ce masa wai kurciya ɗin nan, duk inda wannan kurciyan ta yi to ita ma nan haka take yi. Aka zo aka tsince ta daga baya a nan hanyar Kaduna State. To kun ga irin wayannan abubuwan suna faruwa, kuma rashin tsoron Allah shi yake kai ga mutanenmu zuwa ga afkawa cikin irin wayannan. Duk al'umman da bokaye da masu duba suka yi yawa a cikinsu, to al'umman ba sa zama lafiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wane ne boka? Wannan a taƙaice shimfiɗa kenan. Za mu yi magana akan sirri tafriqin, sai mu faɗi yadda ake warware shi. Waye boka? Saboda ko wanda suka ɓuya bayan malanta suna yin rufa-rufa wa mata da yawa. Waye alkahin? Wane ne al'arraf? Malamai suna cewa alkahin boka shine wanda man ya ta'ata al-khabar min al-kainat fil mustaqbal, shine wanda yake ba da labari akan abubuwan da za su faru na nan gaba. Ai za a miki kaza, mu ga cikin hannunki, kamar yadda suke amini a CNC wani lokaci, jakadun bokayi. Eh, mu ga hannunki, ai ina ga kina jin kaza, daga kaza kuma kin ji kaza ko? To kina komawa kuma cikin idanunki ya kalla, shikenan. Kina koma zaman lafiya ya kare miki a wannan ranan. Daga ranan shi ko lafiyan ki kalau ya jefa miki sihirin da zai jefa, shikenan. Allah ya sawake. To wannan shine wanda ake kira boka. Wa yadda'i ma'rifatul asrar, boka yana yin iddia'in ya san sirrukan da suke ɓoye. Eh, sawa'un kana lahu tabi'un min aljinni, zaka ga cewa yana bibiyan aljanu ko kuma shi na magana da kansa shi shi kadai. Wa ru'i, kuma bayan haka yana ganin labarurrukan da suke zuwa. Aw kana mimman yaz'umu annahu ya'rifu al-umuru bi muqaddimat yustadallu biha ala mawqi'iha min kalami man yas'aluhu aw fa'alahu aw halahu, ko kuma yana ganin duk abin da zaki aikata ko wanda ya gabata zai iya baki labarin akan abin da ya gabata. To duk mutumin da ke gana wannan mu'amalan boka ne. Kin zo ne kawai, kin zo karɓan magani ne, sai ta ce ki zauna. Kina zama sai ta ce miki ai da kaza da kaza da kaza da kaza, lokacin da kika je kaza ma da kika je kaza. Boka ce. Ina fatan kun fahimta. Yawa, kafin ki mata bayani ta san mene, ta san komai. To bokanya ce. Yawa, wannan kenan. Kar ki ce ai abin nan ne, ai jiko take bayarwa. Wane ne alkahin? Wannan shine kai alkahin. To sai kuma a batu akan wato shi al'arraf, mai duba. Wane ne mai duba? Idan mun san wane ne alkahin, to sai wane ne mai duba? Alladhi yadda'i ma'rifata shay almasruq. Al'arraf mai duba kenan, shine daga cikin su nake samun wanda yake iddi'a'in sanin abin da aka sace. Duk malaman kudurin nan yan duba ne. An sace miki kaza, zaki je ki 2,000 aka sace, to sai ki ba da 500 a nemo miki 2,000, ko a faɗi inda yake. Ko? To bokanci ne wannan.
Malam, da boka da mai duba duk ɗaya ne ko da bambanci?
A'a, ai wancan mun ce yana ba da labarin abin da zai faru ne. Shi mai duba idan an sace wani abu ne zai iya gaya miki inda abin yake. Shi mai duba kenan. Dukkaninsu kafirai ne ai. Eh, dukkaninsu kafirai ne. Wa makanin dalla, zai faɗa miki inda abinki yake ya ɓata. Wasu malamai suka ce shi kahin, shi boka, mai yukhbirul ghaib almadi wal mustaqbal, yana baki labarin gaibu. Yawa, cikin abin da ya gabata da wanda zai zo. Zai ce miki kai, cikin shekarar nan fa ina ga za a baki kyautan kujeran aikin haji, ya kamata ki kawo ayi yanka, ayi kaza, ayi kaza. Eh, To wannan boka ne. Shi arraf wasu suka ce amman yukhbiru anil madi, zai baki labarin abin da ya gabata ne wanda aka miki. Lokacin da aka yi kaza kaza, to ai kishi yankin ma da ta fita ita ta miki kaza. Eh, ita ta miki kaza. Wata baiwar Allah fa ta samu urine infection na fitsari. Suka je wajen wani, cewa yake yi ai sakamakon wancan kishiyarta da ta fita ita ne ta mata kaza da kaza da kaza da kaza, aka wayi gari ta toshe mata bakin mahaifa, fitsarin ma ba za ta iya yi ba, nan gaba kuma tana neman kodanta guda ɗaya. Yawa, yanzu mafi sharrin al'umma ka samu boka. Fa'iza ba matsalanta ba kenan, infection ne na matsalan yake ƙoƙarin ya mene ya taba mata bulada. To haka aka zo ta kasa fitsari, ya ce to kin gani an ɗauko hanyar halaka ki kenan. Tunda bata tafi ta je ta nemi maganin da zai yi flushing din me maranta ba, dole fitsari ba zai yiwu ba. Yawa, kin ga idan wancan kishiyar da ta fita bata kashe ta ba, ita kashe kanta. Shine wallahi cutanta ba shi da alaka da maita ta kusa ko ta nesa, ba shi da alaka da sihiri. Rashin lafiya ne, infection ne mata tsanani. Ƙarshe da ta ga ba haza tukunna, ta zo ta lokacin da ta zo ta suka zo tare da mijin, amma ba ta so ta faɗi labarin a wajen mijin, wai bayi son laifin wancan uwar ‘ya'yansa ta fita. An gama ƙulla cewa an gaya mata duk abin da aka mata, wane ne ta mata? Yawa, ta mata da labar wannan maganan ke. Ta yi bayani, tana mun bayanin menene abin da take ji da bayanta da wane ne, na fahimci kawai akwai infection ne a jikinta. Sai na ce mata ku tafi ku je ku yi scanning. Suka je suka yi scanning, suna kawo result din sai gashi wallahi infection ne. To na jaddada mata cewa dan in cire mata shakku, in ce mata to duk maganin da zaki sha ba wani maganin da yake da alaka da sihiri, ba wani maganin da yake da alaka da abin nan. Sai idan kin yi maganin wannan magani, idan infection din bai warke ba to akwai matsala kenan. Sai ya gani. Kuma maganin infection din ta sha kuma wallahi shi ya warkar da ita. Shikenan. To wancan makaryacin maha'incin fa. Nasallallahu salamata wal afiya. Da haka ya kamata ku dinga sanin menene abubuwan da ya kamata ku dinga tsayuwa a kansa. Allah ya datar da mu. To saboda haka duk mu'amala da irin waɗannan ba shi halatta. Abu na gaba shine tashaqqum, tiyara, canfi. Menene canfi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatayyara faqad ashraka, duk wanda ta yi imani da shirka da mene da canfi ta yi shirka. Canfi shine kina jin kukan duji kika farka a bacci shikenan sai ki shiga damuwa, ni ka yau shikenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yawa, kukan duji ne ma ya tashe ta. Kin ga an samu matsala kenan. To shi canfi haramun ne a shari'ar musulunci, kuma duk wanda ta ɗallaka imaninta da jin kukan wani tsuntsu a matsayin matsala ne a rayuwarta, to babu shakka imaninta da saura. Ina fatan kun gane ai. To saboda haka ba shi halatta ki jingina imaninki da wani tsuntsu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa innal iyafata, ya ce lalle jingina imani, ki ce kin ji kukan wani tsuntsu to na shiga matsala. Yace sannan wa turuq, da kuma ki canfi wani hanya, duk lokacin da na bi hanyar nan sai wani abu ya faru. Yace innahu shaytan, ya ce wannan mina wa tiyara da canfi, ya ce minal jibti, dukkaninsu abubuwa ne da suke zuwa daga sharrin shaidan, duk shaidan ne. To saboda haka ya kamata ki nisantar da kanki daga jin wani abu. Kin ga kishiya tana tono a tsakar gida, kar ki zarge ta da wani abu na daban. Ki mai da al'amarinki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake warware al'amura a kuma lokacin da ya so. Kazalika babu wanda ya isa ya cutar da ki sai cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta miki. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya warware miki, babu kuma wanda ya isa ya sa miki wani abu. Kullun yusibana kenan illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu je sihiru tafriq a gurguje. Sihiru tafriq Shine sihirin da ya fi damun kowa. Shine a yi sihirin kina zaune lafiya kawai mijinki sai ki ga ya canja masalan, amma ta fuskan sihiri, ba ta fuskan kina yin abubuwan da yake ga dama ba fa. Saboda baki da wata alaman da kin ebo rashin mutunci, in ya miki magana baki ji, kina fita ba tare da ya sani ba. Yawa ya ce miki ki zauna a gida, amma kikan fita da kayan kasuwancin ki je ki ta yawon gwanjon ki, sai lokacin da kika damo ki dawo, yayi lokacin da kika dama ki dawo. Kina yawon terere a tsakanin waje. Ya ɗauki maukifi a kanki, ya juya miki fuska, ya juya miki baya, duk magana da kika yi miki tsawa, sai ki kuma kina cewa kishiyanki ta saki a gaba. Ha, ki bincika kanki me ya faru. To sihiru tafriq akwai shi, amma ya kamata duk wani musulmi ya sani duk abin da ya same shi, duk abin da ya same shi, Allah madaukakin sarki ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce komai mun halitta, ko duk abin da ka gani a duniyar nan Allah ya sanya kaddara yadda yake gudana tare da shi. Sannan dole ne musulmi ya imani da ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Duk abin da zai same ki a nan ƙasa, to Allah madaukakin sarki tuntuni ya kiyaye shi a cikin lauhin mahfuz. To saboda haka ki yadda cewa Allah madaukakin sarki cutarwa ko amfanarwa a hannunsa yake. Kuma idan abin ya same ki, to sai ki yi ƙoƙari ki bi hanyar da ya dace wajen warwarewa. Mun jima muna faɗa akan cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at, duk wacce damuwa ya same ta ta bi hanyoyin da ya dace wajen warware damuwanta, to Allah madaukakin sarki zai wuce mata gaba wajen warware damuwan. Amma duk wanda damuwa ta iya same ta ta bi hanyar da bai dace ba, to Allah madaukakin sarki babu ruwansa, a wani kwazazzabo ta je ta mutu. Allah ya sa mu dace. Bari mu buɗe ƙofar tambaya ba baba, bari mu dan kammala, za mu ba da dama sai a yi tambaya. Yana suna faɗa akan abin da ya shafi sihir tafriq, akan cewa ya amalu sahir, shi masihirci yakan yi wani sihiri ne, yakan zo da wasu ashiya, wasu abubuwa wanda taj'alul insan la yash'uru bil haqiqa, zai sanya dan adam ba zai dinga jin haƙiƙanin yadda yake ba, ma hiya alaihi, gwargwadon yadda Allah ya yi shi ba. Fa yakunu basruhu la yudrikul haqiqa, sai ya kasance ganin sa baya riskan abubuwa yadda suka dace in dai an yi ma mutum asiri. To duk abubuwan da suke daidai zai koma yana kallon su a karkace suke, abubuwan da suke karkace kuma zai koma yana kallon su a mene? A daidai. Shine idan an yi sirrul tafriq ko sirrul mahabba, za a wayi gari miji zaka gan shi tare da mata duk duniya, duk abin da zai taba ta zai iya jawo matsala tsakanin kai da shi. Iyayensa za su masa magana ba zai ji ba, saboda sirrul mahabba yana sa ta'atun amya ga mace. Da'atun amya, duk abin da take so shine abin da za a yi, duk abin da ba ta so kuma to shikenan wannan, ko da shi baya so zai haƙura, kuma shi za a yi. To wannan akwai shi, akwai na sihiri, sannan kuma akwai na biyayya. Ya kamata ki gane akwai macen da falarubbama sta'abada al-ihsanu insanu, mace tana biyayya wa mijinta, tana masa alheri, tana kyautata wa iyayensa, dole ya so ta, abin da take so shi zai yi. Amma akwai wanda zaka ga cewa abin ya wuce misali, musamman in aka samu tana bibiye bibiye. Allah ya kyauta. To abin da yake tabbatacce shine idan aka samu mace, daga cikin alamu da yake gwada cewa a mace ta samu matsala na sihiri shine ta ga in tana so ta fahimta lamura sun canja tare da mijinta, mu'amalar su da yanayin yadda yake mata tsawa da wane ne wane ne. To abin da za ta yi shine tana tunanin cewa kai ba lafiya ba, al'amuransa sun canja. Wani lokacin idan kin yi magana sai ki ga inna magana har jijiyoyin kayansa suna tashi, wanda da ba halinsa ba ne. Ya fara fita khariqul lil'ada, kuma idan yayi abun shi daga baya zai zo yana tunani me yasa ma yi haka, bai sanin dalili. Idan kina so ki gane cewa akwai sihiri a tsakaninku ko kuma shi ana so a yi masa amfani da wannan, shine Sheikh Ali bin Baz yayi magana ya ce a je a samo ganyen magarya. An ba da siffa kala biyu wajen amfani da ganyen magaryan nan. Da ki samo ganyen magarya ne, tsillin ganyen magaryan guda nawa? Guda bakwai. Ko kuma ki samo zangarniya guda nawa? Guda bakwai. Dukkanin su akan yi amfani da su. Idan kika samo guda bakwai ɗin nan, zaki sa shi sai ki kaman daka shi. Idan kika dan daddaka shi, kika daddaka shi, in ɗanye ne kenan, in bushashe ne kuma kawai zaki amfani da shi a haka ne. Sai ki nemi kamar roban faro na ruwa lita 1, Ko kuma sama da lita 1, ko za ki neman jarka irin 4 lita ɗin nan haka. In kin daddaka ko kuma kika ebo su guda bakwai ɗin nan, sai ki sa a ciki. Ina fata an fahimta. Idan kin saka a ciki, to sai ki karanta ayoyi da suke magana akan abin da ya shafi wato ainihin sihiri. Za ki karanta ayoyin da suka shafi sihiri. Shine da ki fara da ayan da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa akan cewa cikin suratu Yunus, ki cewa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin. Sai ki karanta wannan ayan. Kina iya karantawa so uku a mafi karanci, kina iya karantawa so bakwai a mafi yawanci. An gane? Sai ki karanta aya ne a cikin aya tana cikin suratul Araf, aya na 117 zuwa 119. Kazalika sai ki karanto suratu Yunus, wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, cikin suratu Yunus a aya na 79. Suratu Yunus aya na nawa? 79. Shi ma ki karanta so uku ko so bakwai cikin suratu Yunus. Sannan ki karanta qalu ya Musa iya wa imma an nakuna awwala man alqa cikin suratu Taha, aya na 65 a suratu Taha. An gane? Ayi nawa muka karanta kenan? Uku ko huɗu? Yawa. Sai wala yuflihu sahiru haisu ata, wala yuflihu sahiru haisu ata, wannan ma ki karanta shi a yana cikin suratu Taha. To idan kin karanta wayannan ayoyin, sai ki zo ki karanta suratul Fatiha. Suratul Fatiha so uku ko so nawa? Ko so bakwai. Sai ki karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, so nawa? So uku ko so nawa? Ko so bakwai. Sai ki karanta qul huwallahu ahad, shi ma so uku ko so bakwai. Wannan qul huwallahu ahad, falaki, nasi da ki karanta. To sai ki ɗauki wannan ruwa, sai ki idan akwai wani waje da kike jin yana miki zafi, ko a cikinki ko a bayanki, inda ake tsammanin sihirin na nan, to nan za ki fara shafewa tukunna kafin ki wanka da shi. Ina fata an gane. Sai ki kasa ruwan. Idan kin samu lita 5 a cikin wannan jarka ɗin nan, to za ki kasa shi gida bakwai, ki yi wanka da shi na kwana 7, zai iya yi miki. Za ki yi amfani da lita 1 kullum, ki saka mene? Wannan ganyen magarya guda bakwai, sannan ki karanta wa'annan ayoyin, sai ki amfani da su kowane rana bakwai so bakwai kenan. Wannan ganyen magaryan guda bakwai a cikin lita 1, sannan daki na kwana 7. To da ikon Allah, insha Allah ta'ala, inda kika yi amfani da wannan, kika yi wanka da shi, kika watsa a jikinki, kika shafe da niyan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya warkar da ke akan sihiru tafriq, Allah Maɗaukakin sarki zai warware shi. Saboda shi sihiru tafriq sihiri ne wadda kowane shaidani ya iya shi kuma suna yi. Ɗaki ga gaddawa da yawa suna yin sa, kowa kusan ya iya. To amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yassare wajen warwarewansa, in dai ba algumudi ba ne.
Malam, ba sha ne?
Ana sha, za ki ware wanda da ki sha, masalan da ki sha kaman kofi ɗaya, sannan kuma ki mene? Ki wanka da sauran, ki shafe inda kike jin zafi. Idan ta ciki kike ji, ki fara shafewa ki sha, ki wanka da shi. Idan ta baya ne, ki fara shafe bayan ta, sa'annan kafin ki mene? Ki wanka da shi ki sha. Wannan su ne abubuwa wanda malam ya faɗa akan sihiru tafriq, wanda Sheikh Ali bin Baz ya ishara akan su. Yace amma akwai ka'idodi ga wanda yake so zai yi. Ka'ida na farko shine mene? Na gaya muku tsarkake niyya, ki cire zargi a cikin ranki, saboda inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Ki cire zargi, kin cire zargi, kazalika kuma in bayan kin cire zargi kin wanke zuciyarki, to ki fuskanci Allah madaukakin sarki kawai zai warkar da ke. Kar ki raina maganin da zaki yi din. Ina fatan kun goma. Bari ba ku dama ku yi tambaya mai ma'ana, tambayoyi masu ma'ana insha Allah ta'ala. Afuwan hajiya, a wancan baban ta riga kowa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wanda aka masa sadakar na ina jin shakoki kuma wanda aka masa sharrin ɗaukan a mashin ina ce ya gane.
Ya gane, ya gane daga baya, ya gane cewa sharri ne na shedanu. Tambayar da take ita ce, Wacce muka yi bayani akan ta, akan cewa an rubuta mata takardar shika, an warware al'amarin? Eh, mun warware. Ai lokacin da aka bayan an saka magani wa aljanin yayi huduri masa aure. Na muku ishara akan wannan ne dan ku fahimci sharrin suna da yawa. Yana iya yiwa a wayi gari baki da lafiya, kina cikin jinya, aljanun yarki sai ya tashi, sai su ce kishiyarki ne ta yi miki kaza da kaza da kaza da kaza, saboda suna so su kawar da hankalin jinya a kansu ya koma mai fitina a tsakaninku. Sai ce idan aka je ƙofar gida ma aka tone za a ga akwai wani abu, kuma kuna zuwa kafin ku je har sun nemo wani abu sun bi suna a wajen. Ana zuwa aka tone kuma sai a gani, sai fitina ya afku. Yawa wannan fitinan shi ma kusan irinsa mun taba kashe shi a nan Dan Juma Goje a cikin gida. Rikicin ya barke a tsakanin gida, aljanu ne suka hada rikicin. Yawa yar yaron ta zo kawai aljanu suka tashi suke cewa ai kishiyar uwarsu ne ta yi kaza kaza kaza, kuma a je jikin so kawai a tona kaza za a ga kaza. Suka sabbaba dajja a gida, shi mara lafiya yana kwance shaɓarɓa babu inda yake, su kuma rikici ya barke a cikin gida. Yawa aka je aka tono kuma aka ga abin aka zo da shi. Wallahi ƙarya yake yi, shi ya je ya saka. Shi ne shi ya sa. To shi ma sai da ya ji wuta tukunna kafin ya faɗi gaskiya. Shi ne sai da ya ji wuta tukunna kafin ya faɗi gaskiya kan cewa ba matan ba ne ba, bata san komi ba. Shi ne kawai, shi ne ya yi. Saboda haka dole ku dinga yin taka tsantsan akan irin wani abu. Shi yasa kun ga a musulunci kwata kwata musulunci bai yadda da idan jinnu ya shiga jikin mace ko namiji a zauna ana hira da shi ba. A yi masa magani kawai, a yi rukiya kawai. Idan ba musulmi ba ne aka masa nasiha ka musulunta, in ya musulunta fa lillahi alhamdu mun samu karuwa. In bai musulunta ba a kada shi ya tafi, babu wani fa'ida cikin hira da shi, saboda fitina suke haifarwa tsakanin al'umma. Allah ya kiyaye kuma Allah ya sa mu gane gaba ɗaya. Na'am, ga mun amsa tambayan naki ne? To.
Malam, kamar mutum ne misali in ya kwanta ya bacci haka, sai alwala zai yi azhar, amma in ya kwanta bacci sai a zo kamar an tashe shi.
Na'am. Na'am.
In ya ce ya tashi sai ya ga me yake faruwa a tsakar gida.
Na'am.
Idan ya addu'a ya tashi sai ga mutum a tsakar gidan haka ko yana tare fitsarinsa, yana yi yana yi har mutum ya sa a ransa wani sihiri yake zuwa yake mana. To shi wannan mutum ya yi laifi kenan.
Waye ne wanda yake zuwa ya zo ya tashi abin nan din? Ita wanda ake tashin tan majinyaciya ce ko kuma lafiyan ta kalau?
Ƙalau.
Shine tambayan farko. Masalan idan ana zuwa a zo a tashe ta, ita kanta bata da attack na shaidanu tukunna?
Ƙalau.
Ta sani ko ta shiga jinyan aljanu? Bata sani ba.
Ƙalau ma.
Shin suna iya zuwa su raɓe ta ko kuma yaya? Ba za ta iya ganewa ba. Idan an tashe ta ta zo ta ga wani, tabbas ɗin shi ta gani? Ba ta da tabbaci. Shaidanu suna iya taswirin mutum.
Malam, shi ne gaskiya.
To, ai babu tabbacin mutum ba zai iya ce gaskiya ba ne kai tsaye. Dole ka sanya tasawulat. Sai ka sa tasawulat, baka da yaƙinin da zaka ce gaskiya ne saboda wahayi ya yanke daga sama.
Da baki aka
Manzon Allah ne zai iya tabbatar da wannan gaskiya ne ko ƙarya ne a babin gaibu. Kun gane? To saboda haka shi yasa ba a cika imani da irin wannan abun ba. Iyaka kawai idan kin ga irin wannan kina zargi, to shi wanda kike zargi kada ki bar zargin yayi tasiri tsakanin ki ke da shi tunda babu tabbaci. Abin da ya kamata shine kawai ki nemi addu'o'in da suka dace da shari'a da magani ki kawai ki fita sabgansa.
To malam, da mutum ya gaskata wanan nan wane ne, sai ya dawo yana amfani da abubuwan da inda gaske shi ɗin ne zai dinga jin haushinsa ko da yaushe faɗa yana cewa wane sai tabbatar kuma yana jin haushinsa, yana faɗa yana shiga gefe da gefe, yana cewa wane ta dame mu da sa magani kaza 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 kaza.
Shikenan. Kuskure ne.
Mutum sai ya gaskata lalle wannan ɗin shi ne shi wannan shi laifi.
Laifi ne. Saboda musulunci baya so ka tabbatar da ka ɗauki hidiman gaibu kamar da shi tabbaci. Duk abubuwan da yake kan harka irin na shaidanu da sauransu abu ne wanda idan ba ka gani kai tsaye kan da tabbaci ba, ba za ka iya tabbatarwa ba. Ga wahayi ya yanke daga sama. To amma dole ne mu yi imani da shi. Haka na faruwa. To idan haka ya faru, ba wai mu ɗauki karan tsana mu ɗaura mutum shine ba, mu nemi hanyar waraka mu masa nasiha ya bar abin da yake yi. Kin gane? Idan bai bari ba shikenan lamarinsa na wajen Allah, in ya mutu ya mutu arni. Matukar mutum aka samu yana sihiri, kamar yadda Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha aka samu wanda ya mata sihiri, kuma sarkin da ke mulki a wannan lokacin, khalifan da ke mulki kai sa aka kashe wanda ya yi wannan abu. Haka na faruwa. So duk mutumin da aka samu yana yayi sihiri, yana amfani da sihiri, yana sihiri wa mutane, hukuncin sa hukuncin kisa ne a shari'ar musulunci. Boka, kashe boka ake yi. Shari'ar musulunci kashe shi ake yi.
Wannan kenan, Allah ya samu dace. Na'am malama, alaikum salam.
Malam, kamar tambaya na akan duji ne, mu a society mu na Hausa Fulani.
Na'am.
Idan an ga duji sai a ce haɗari ne, a'a.
Eh.
Yaya duji yake?
Duji tsuntsu ne daga cikin tsuntsaye ordinary haka. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya hana. Manzo Allah ya ce man tatayyara faqad ashraka. Idan aka ɗauki wani abu aka jingina da duji, duk lokacin da aka gan shi fitina ta zo, to haramun ne a shari'ar musulunci. Duji bai isa ya kawo amfanarwa ba, duji bai isa ya kawo cutarwa ba, amma wasu shi kan yi amfani da shi wajen mene? Wajen tura sihirce sihircen su wa wasu. Saboda haka ganin duji ko kukan duji baya tabbatar da bala'i zai afku, bayi da alaka da bala'i. Allah madaukakin sarki shine amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardh ilahum ma Allah. Babu wani wanda ya isa maka sai Allah. Saboda haka kukan duji, kukan kurciya a tsakar gidanku, ko kuma huci huci kamar na maciji a tsakar gida baya gwada cewa ta fitina za ta faru. Dole sai idan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da fitinan idan ta zo, to sai a nemi hanyar warware shi ta fuskan da ya dace. An fahimci wannan? Mu kiyayi camfi, camfi haramun ne a shari'ar musulunci. Allah ya shiryar da mu. Na'am malam. Aha. Na'am.
In lokacin bai fara kuma za ka samu.
Idan mutum camfi ne, wai idan hannunka yana kaikayi, wai sai a ce wai za a maka kyauta, kuma kina jin kaikayin sai kiga kyautan ya zo. Camfi ne, shirka ne wannan. Ke saboda kin alakantar da kaikayin nan shi yake kawo me? Shi yake kawo kyautan, haramun ne wannan. Saboda haka zai iya wuni yana kaikayi. Yanzu duk wanda suke bayara suke ta sosa hannun nan, kullun kyauta ake musu kenan, tunda hannun na kaikayi. Mai cutan kuturta da yake shafawa shi ma hannunsa na kaikayi. Da haka kaikayin hannu ba shi da alaka da me? Da kyauta. Za a miki kyauta ko ba za a miki kyauta ba? Ko a ce mutum yayi mafarkin ya taka kashi, to za a masa mene? Wai za a masa kyauta. Duka wannan canfi ne, haramun ne. Ki sa kawai idan kika ga abu ya same ki daga Allah ne, kyauta idan ya zo ki karɓa, in bai zo ba falillahi alhamdu. Akwai ran da hannun ba zai kai ba kuma za a baki kyautan, sai ki mayar kenan, tunda ranan ba ranan kyauta ba ne. Allah ya sa mu dace. Wannan ta riga ki malama, afwan. Na'am.
Kamar malaman kai gaddawan da kai magana.
Gaddawa.
Sai masu tona abu, irin yaran da ya gaddawa ne.
Yaran gaddawa.
To sai yana yawan shiga gida, suna ɗan mu'amala da shi.
Na'am.
Sai ya shiga gidan matan.
Na'am.
Sai ya ce mata ina ne gurin wanke wanken.
Ina ne wajen wanke wankenta?
Sai ta nuna mishi da ta ga dai kaman abu ne a hannun shi. Sai ta nuna mishi gurin da ba.
Eh. Eh.
Sai ya tone, ya tone, ta ce mishi me da aka sa a ciki, sai ya gida. Sai ya tura abu, amma dai ba gun wanke wanken can ba ne.
Na'am.
Sai ta zo take taɗi tana so ta tone amma tana tsoro. Shi ne yanzu kullum tana tunanin ta tone wannan abun ko ta bar shi, amma dai ba su wanke wanken a gurin. Bata san me ya sa ko ma ya sa ba.
To me yasa ba su yi karansa ba? Gidansu ne?
Wallahi.
Ai ba maganan ta tone ba. Ya za a yi ita ta ƙyale yaro ya shigo cikin gida ya zo ya mata biso?
Kuma ban sani ba ko yaranta ya samu ni taɗi ta mun, ko ita ya samu ta bar shi ko yara ne ban sani.
Yawa, to shine ya kamata ne su sa a nemo shi, sai su yi karansa, sai ya zo ya tone abin da ya saka musu, tunda ba gidansu ba ne. Idan da cutarwa ciki kin ga zai cutar da su kenan. Allah ya sawake. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam malama.
Malam, ni dai ina neman addu'a ne.
Na'am.
Abubuwan da ke samu na, malam.
Na'am.
Da wallahi malam, ba na nunawa ne kawai, amma na dogara da Allah.
Na'am.
Ba ni zuwa gun kowa na ce Allah.
To addu'a kike nema?
Eh, addu'a nake nema, kuma abin da zai sa nake neman addu'a.
To. Na'am.
To wannan
Mm.
matan.
Shikenan addu'an da kike nema insha Allahu ta'ala, addu'a kike nema na kariya, dan yi shiru kiji, dan yi shiru, dan yi shiru. Maganan zamantakewa wannan kamata yi kowace a cikin ku ta duba tsakaninta da Allah, ta ji tsoron Allah. Idan mijinku na raye, ya kamata ya duba hanyar da ya kamata ya zaunar da ku, ya kawo adalci a gidansa don ku zauna lafiya. Dan kowace gauta ja ce yanzu. To amma addu'a da kowa take nema na alkhairi, kowa za a kyautata mata zato, mu yi mata addu'a Allah madaukakin sarki ya zaunar da ita lafiya tare da kishiyoyinta.
Dan ba wata kishiya da in tana takura ma wata da muke so ta mutu a haka ta je wuta. Kuma ba ma son wata a nan ta muna na zato ma wata kishiya ita ma ta mutu ta je wuta. So kowa ya kyautata zato wa ɗan uwansa, ki musu addu'an shiriya kuma ki wanke zuciyarki. Matukar zuciyarki yana wanke lami lafiya, to Allah madaukakin sarki zai sama miki mafita ta fuskan da baki tsammani. Allah ya shiryar da mu. Na'am malama.
Malam, kamar magana akan maita haka wanda suke zuwa, malaman da ake zuwa karɓar magani su hayaƙi da na wanka haka, su waɗannan ma bokaye ne ko kuma?
Na'am. Na'am. Eh, ya kamata ku tantance. Na shi shayin magana akan tana magana ne akan irin maganin maita da ake bayarwa ko kambun baka ko kambun ido. Akwai malamai da suke zuwa sai su ba da hayaki ko su ba da wani jiko. Akwai bambanci tsakanin maganin gargajiya da fabo mai ba da maganin gargajiya da buka. Mai ba da maganin gargajiya, maganin gargajiya tabbaci ne da tajriba da aka samu. Kakanninmu masalan suka samu sanya. Sanya sai suka ce sanya tana maganin mayu, kuma sun jarraba suka ga hakan na yi. Sai suke jikawa suna sha kuma na musu magani. Wannan babu laifi din kin je kin karbo sanya, mutum yana sai da sanya bakin hanya mai maganin gargajiya kin saya, me laifin ki a ciki? Wannan ba bokanci ba ne. Hayaki sai suka samu in an hada ƴaƴan kuka da kaza da kaza kai hayakin su akan saka a daki kuma na koran shedanu, yakan hana mayu shiga gida. Sai aka je aka samu, ai baki imani da wannan a matsayin wajen boka kika je ba. Kuma kazalika shi kawai sayarwa yake yi, mai maganin gargajiya ne. To sai kika je kika saya, kika zo kika aikata, wannan babu laifi a kai. Muna magana akan wayannan masu duba, wayannan masu bokanci, wayannan su haramun ne mu'amala da su.
Malam, idan ka je gurin maganin, mutum yakan ce maka, yakan ce miyagun ne.
Na'am. Na'am.
Ka masa bayanin abin da yake damun yaron, sai ya ce miyagu ne suka dami yaron.
Sai ya ce miyagu. Na'am. Eh. Na'am.
To hakan shi kuma ba
Ha, idan sai da kika masa bayani ai.
sai da ka masa bayanin kaza.
Ku saurara ku ji. Mace ne ta ɗauki yaro ta kai wajen mai magani, ta masa bayani sai ya ce me yake damunsa? Sai ta yi masa bayani, da ta masa bayani sai ke cewa miyagu ne. Miyagu yana ɗaukan abubuwa da yawa, miyagun shedanu, miyagun mayu, miyagun kaza aka masa. Amma sai ya ce miki miyagu, sai ya baki magani ya ce ku je ku yi wannan hayaki ku sha, Allah ya bashi lafiya. Wannan na shafawa ne ku shafa. Falila alhamdu, me wannan a ciki? Sai da kika yi bayanin tukunne ne. Akwai wanda kuma masalan zaki iya zuwa da yaron, kullun yana mu'amala da marasa lafiyan, kin zo da yaron ki yana sume, ya kalli idanunsa, da ya kalli idanun yaron ya duba ya gani sai ga a'a irin matsalan da jiya aka kawo masa ne wannan. To kin ga lada iya sai ya tsaya na tambaye ki, sai dai kawai zai tambaye ki yaya meye ya fara faruwa, zaki dan yi bayani shikenan sai ce ina ganin kamar matsalan yaron nan akwai kambun baka ko hasada ko kambun ido a jikinsa, ko kuma yayi addu'a zai riƙe titunan da shedanu suke bi yayi addu'a akan yaron, shikenan za su motsa. Idan sun motsa duk abin da ba fil ɗinki ba ne kin ga ba ki san shi ba. Akwai hanyoyin da shedanu suke bin sa, a karance karatu ake yi a sani. To idan an taba aka yi addu'a yaron zai reacting. In lafiyar ki kalau kuma ba reaction da zaki shikenan. To daga nan sai a san maganin da ya kamata a bashi wanda za a daura shi akai, kuma insha Allah ta'ala zai tasiri. So wannan kenan insha Allah. Tambaya na ƙarshe malama, masu tambayin su bari sai gobe. Na'am.
Malam, game da wanda bai da lafiya na ciwon jini.
Wanda bai da lafiya.
Yawwa malam, sai a masa ruƙiyya sai su ce wai turo su aka yi.
Na'am.
To wannan turowan shi ma dai akwai.
Ba za mu yadda da maganar turo su aka yi ba. Idan mace ba ta da lafiya aka je aka mata ruqiya sai shedanu suka ce turo su aka yi, ba za mu yadda ba. Mu dai kawai za mu yi imani da tunda mun samu akwai su, to za a yi musu magani. Ba za mu yadda su ce wai turo su aka yi kuma wane ne ba, wannan ƙarya ne. Kun fahimta? Yawa, saboda zai iya yiwa ya zauna ba za ka iya sanin gaskiya ba. Zai iya yiwa shi ya kama ta, ya mata sihiri kamar yadda na gaya muku, kuma ya ce wane ne ya yi, kuma an bincika za a samu akwai sihirin. To saboda haka ba za a taɓa imani da abin da ya faɗa ba. Hanyar warakan tun da ya faɗa, ya ce an samu akwai shi bayan rukuya, kuma an ya ce turo shi aka yi, to yanzu za mu yi maganinsa da maganin turi. Amma ba za mu yadda da maganin cewa wai wani ne ya turo ba. Ya ba mu liket ne kawai, kuma ba za mu sake mu yi ta hira da shi ba. Kun fahimci maganan? Saboda haka mu tsara wannan, wannan zai samu zauna lafiya insha Allah ta'ala. Allah ya fahimtar da mu addini, kuma Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe, Allah ya sa muna cikin rayayyu insha Allah. Tunda ina zamana ana strike ko ba dawo ba? Ba su dawo strike din ba. To tunda ba dawo ba insha Allah ta'ala ina ga za mu iya yin karatu. Sanada na gaya muku dama akan a gobe da akwai rikici da muke da yan bid'a, za mu koma kotu da su. To amma dai alhamdulillah Amin. Allah ya kare mu gaba ɗaya. So amma dai insha Allah ta'ala, tunda ina ga ana strike, ba mamaki kotun ma ba za su zauna ba. To za mu samu dama insha Allah za mu yi lecture mu a gobe in Allah ya yarda. Insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna na'udhu bika min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri makirin idha makara, wa min sharri a'irin idha a'ana, wa min sharri sahirin idha sahara, wa min sharri nazirin idha nazara, wa min sharri kulli dhi shar, wa min sharri kulli dhi shar, wa min sharri kulli dhi shar. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman, wa a'izna min sharri nufusina wash shaitan, wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al isyan, waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbi yassir wa la tu'assir. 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 Allahumma a'izzna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma a'izzna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka kawo mana saukin rayuwa. Ya Allah, kuncin rayuwa da muke fama da shi da tsadan abinci, Allah ka yaye mana. Allah madaukakin sarki ka kawo mana doki. Ya Allah, wa'annan shugabanni namu Allah ka shiryar da su. Allah ka sa musu tausayin mu a cikin ransu. Ya Allah, idan babu alheri a zamantakewar mu tare da su, Allah ka kawo mana sauyi a kansu. Allah ka sauya mana da wanda ya fi su alkhairi. Allah ka sauya mana su da wanda ya fi su alkhairi. Ya Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Ubangiji Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka kawo mana saukin rayuwa. Cututtuka da muke fama da shi Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka shirya mana da yaranmu. Allah ka shirya mana da zuriyarmu. Allah ka shirya mana da zuriyarmu. Allah ka ba wa matasanmu abin yi. Ya Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin zuciya. Iyaye da sauran maza da suke fama da nema, Allah madaukakin sarki ya yassare musu wajen nema. Allah ka wadata su da neman halal. Ya Ubangiji Allah ka sa duk abin da za mu ci halal ne. Ya Allah, duk lokacin da bakinmu zai kai haram, Allah ka hana baki hannunmu kaiwa. Ya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Ya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.